Assalamu alaikum mutan wannan gida. Muna wa kowa fata na alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, albishirinku, samari da 'yan mata, albishirinku. Mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake ta neman sirri na mallaka, to insha Allahu ga sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Duk mace budurwa ko bazawara da take ta neman sirrin mallaka, to insha Allahu ga sirrin mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma ita budurwar tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Idan ya ƙirƙira ta a waya ma ba za ta ɗauka ba, sannan kuma ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba, ko kuma idan ya je gidansu ya aika ta zo ba za ta zo ba. Shi kuma yana son ta, ya rasa yadda zai yi. To yana ta neman sirrin mallaka, yana so zai mallake budurwar nan tasa ko bazawararsa ne, yana so zai mallake wannan bazawarar. To insha Allahu duk namiji da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, to zai mallake ta, za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kansa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne budurwa tana da saurayinta, ko bazawara ne take da wani bazawarinta, ita ma tana son wannan saurayin, to amma saurayin yana nuna mata baya wani son ta, yana nuna mata bai damu da ita ba. Ita ma tana ta so ta samu sirrin mallaka saboda ta yi amfani da wannan sirrin domin ta ga ta mallake saurayinta ko bazawarinta. Insha Allah idan ta yi amfani da wannan sirri za ta mallake saurayin nata ko bazawarin nata da yardar Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske. Duk namiji saurayi da yake da budurwa amma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne, ko bazawara ne yake da ita amma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan bazawarar ne. Yawwa, to shi kuma yana son ta, ita kuma tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana janja masa aji. To insha Allah idan ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, to insha Allahu zai mallake budurwar nan, amma bazawararsa ne zai mallake ta. Za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kansa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne budurwa take da saurayi, ita ma saurayin nan nata yana nuna mata baya son ta, yana nuna mata bai damu da ita ba, ita kuma tana son sa. To insha Allah ita ma idan ta yi amfani da wannan sirrin, to za ta mallake saurayin nata, in ma bazawarinta ne za ta mallake shi da yardar Allah. To duk wanda yake so zai amfani da wannan sirrin, idan namiji ne yake so zai amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko akan bazawararsa, ko kuma mace ne da ke so za ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayinta ko bazawarinta. To da farko, ko mace ko namiji, duk wanda yake so zai amfani da shi, za a samo farar takarda, sannan za a samo tawada, sannan za a samo itace na lalle. Idan aka samo itacen lallen nan sai a feƙe shi sai ya zama alƙalami. To idan namiji ne zai amfani da shi kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, To haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Idan ma mace ne, kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, to haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ku ga an buɗe abubuwa guda uku. To idan namiji ne zai amfani da shi, to idan budurwarka kake so za ka mallake ko bazawararka, to za ka saka sunan wanda kake so ka mallake ɗin ne a cikin abubuwa da aka buɗe guda ukun nan. Idan mace ne za ta yi amfani da shi, to za ki saka sunan wanda kike so ki mallake ɗin ne, saurayinki ne, bazawarinki ne, a cikin abubuwa da aka buɗe guda ukun nan. To idan mutum ya saka, yauwa, idan namiji ne zai amfani da shi, kamar yadda ka ga an rubuta nan, to haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga an buɗe abubuwa guda uku, to za ka saka sunan wanda kake so ka mallake ɗin ne, budurwarka ne, bazawararka ne, za ka saka sunan a ciki. Idan ma mace ne, kamar yadda kika ga an rubuta nan, to haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ki ga an buɗe abubuwa guda uku, to sai ki saka sunan wanda kike so ki mallake ɗin a cikin abubuwa da aka buɗe guda ukun nan. Saurayinki ne, bazawarinki ne. To bayan mutum ya saka, to sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan mutum ya naɗe ta zama layan nan, to mutum zai ajiye wannan layar. Idan mutum ya ajiye ta, to mutum zai bari sai ƙarfe 3 na dare ya yi. Idan ƙarfe 3n daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi nan, to sai ya je sai ya iyo alwala. Idan mutum ya iyo alwalan nan, to sai ya zo sai ya yi sallar nafila raka'a biyu. Idan mutum ya yi sallar nafila na raka'a biyu nan, ya yi sallama, to mutum sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to wannan layar da ka yi ko wannan layar da kika yi, sai a ɗauko ta. Idan aka ɗauko ta, sai mutum ya ɗaura ta a saman carbinsa, ko mace ko namiji, to sai mutum ya ƙudurce niyya. Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim 5000, da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka juyo da hankalinta da ra'ayinta izuwa gare ni. Idan ma mace ne za ta faɗa da niyyar Allah ya mallaka mata saurayinta wane ko bazawarinta wane, da niyyar Allah ya karkato da hankalinsa zuwa gare ta. To ana yin wuridin sanne 5000 tsawon kwana 7. To a rana ta takwas za a samo shekararrun zakaru guda uku. To sai a zo sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar da naman sadaka. Wallahi duk namiji saurayi ko mace da ya amfani da wannan sirri zai sha mamaki bi iznillahi ta'ala. In Allah ya taimake mu, bisalam.